Ba. Ita duniya gudu take yi, shedan gudu yake yi. Idan an ce la ilaha illallah, to shedan sai ya gudu, sai nafsu ta kau, sai girman kai ya kau, sai komai ya kau, sai ubangijin kawai. Amma idan kana son duniya, to sai kai mu'amala da asararai da mata da 'yan banza, to da su ake samun duniya, da su ake samun duniya, ba da zikiri ba. Shi zikiri yana kore komai ne, komai kore shi yake, sai kore duniyan ba. Amma idan kana son duniya, to ka tara a shararai, a manzan Allah ta waye, to sai Allah ya jeho maka duniyar. Dan Allah babu ruwansa da duniya. Idan kana so sai ya baka. Amma duniya ba a samunta sai ka tawaye ga annabi. Amma wani wurji ba kawo duniya. Haka ma la ilaha illallah ba ta kawo duniya. Sai dai idan kana yin ta, duniya ta zo kuma kana gudunta, don ka riga ka kaura ita. Ka ce la ilaha illallah, komai ya gudu. Ita ma ta zo sai ta gudu, shedan ya gudu, girman kai ya tafi, fajirci ya tafi, sai Allah. Ita ko duniya idan an same ta, to fajirci sai ya zo, lalata ma ta zo, abin da ba ka yin sa ma sai ka dinga yi, saboda ka samu duniya. Shau ya ce wannan haka yake, wannan haka yake. Kaga sahabban shugaba ba su da komai, haka suka zo suka tare a wajen annabi, sai a kawo musu ɗan nono da ainihin dabino da ruwa, da shi suke rayuwa, saboda hasken shugaba ya kore duniyar. Manzan Allah yana gun duniya ba ta zuwa gurin, ba za ta zo ba, sai ta gudu. Idan ku shaidan yana guri, sai duniya ta zo. In shaidan yana waje, sai duniya ta zo. Amma da hasken shugaba yana waje, to duniya ba za ta zo ba, saboda la ilaha illallah tana wajen, sayyidina rasulullahi yana wajen. Duniya ba za ta halarta wajen ba. Ita duniya wato fir'aunanci ne, fir'auna shi ke samun duniya, amma na Allah sai ya samu rufin asiri, amma ba zai samu duniya ba. Da duniya wata aba ce, da sai muka sahabbai sun same ta, sai mu koyi da su. Sai muga shugaba ya riƙe ta, to shi ma bai riƙe ta ba. Shi yasa na Allah ba ruwansa da harkar duniya, sai Allah kawai, sai shugaba, sai dai rufin asiri, abin da zai ci da abin da zai sha ba zai rasa ba. Da ya nufe ta a zuci sai ya gan shi a gun, sai Allah ya kawo. Idan yana son riga da ya ambace ta, sai Allah ya kawo rigar. Idan yana son kuɗi, gwargwadon abin da yake buƙata, shi ma sai ya zo. To shi abin da ake nufi kenan.
Amma ba a tara abin da za a girman kai ba,
Ba ka kafi wani.
amma kaga kafo wani.
Duniya haka.
To duniya haka take,
Ba a samun ta da zikiri, ba a samun ta da salatin annabi,
ba a samun ta da zikiri, ba a samun ta da salatin annabi,
ba a samun ta da karanta Ƙur'ani.
ba a samun ta da karanta alkur'ani.
Saboda shi Ƙur'ani duk ya kori komai,
Saboda shi Qur'ani ya kori komai,
ya la'anci duk wani sharri, ya la'anci
ya la'anci duk wani sharri, ya la'anci riba, ya la'anci zina, ya la'anci girman kai.
ya la'anci riba, ya la'anci zina, ya la'anci girman kai. To shi ne duniya.
To su ne duniya.
Ƙur'ani yana karanta shi duniya ba ta zuwa.
Qur'ani dan ana karanta shi duniya ba ta zuwa.
Duk wanda yake a ja masa Ƙur'ani don ya jalabi,
Duk wanda ya ce a karanta masa Qur'ani domin ya jalabi,
ya jawo kansa tashin
to ya jawo kansa tashin hankali.
Shi Ƙur'ani yadda Allah ake nema da
Shi Qur'ani yadda Allah ake nema da shi.
shi. Ƙur'ani Allah ne,
Shi Qur'ani Allah ne, annabi ne kuma, halifa Allah ne a ƙasa.
annabi ne kuma, halifa Allah ne a ƙasa. In aka tsaya kansa, to shi halifa Allah ne.
Idan an tsaya kansa, to shi halifa Allah ne, shi ne hujja ta Allah a duniya da lahira, Qur'ani.
Shi ne hujja kuma ta Allah a duniya da lahira. Saboda haka ba a neman duniya ne.
Saboda haka ba a neman duniya da shi,
Duk wanda ba a neman duniya ne.
ba a neman duniya da Qur'ani, ba a jarabi da Qur'ani.
Ba a jarabi da Ƙur'ani. Sai dai idan kana yin cikin ka ba Allah abin ka kawai.
Sai dai idan kana yin sa kurin ka ba Allah abinsa kawai.
Shi ne abin da Allah yake.
Shi ne abin da ake nufi kenan.
Sai yadda Allah ne.
Sai ce mun gode Allah, alhamdulillah. Sai ya ce a yi da gaske, a yi zikiri, a nufi Allah da zikirin, kada a nufi komai, kar ka nufi komai,
Da zikiri, taimaki Allah da zikiri, kada a nufi komai, kar ka nufi komai, tsakaninka da kowa lafiya lafiya.
tsakaninka da kowa lafiya lafiya, kar ka ga kowa, kar ka ki kowa, kar ka yi gaba da kowa, kar ka yi faɗa da kowa, ba ruwanka da kowa sai Allah, ba ruwanka da kowa, kar ka dinga yi da mutane, kar ka dinga zagin mutane, kar ka dinga giba.
Kar ka ƙi kowa, kar ka ƙi kowa, kar ka gaba da kowa, kowa, ba ruwanka da kowa, kowa, kar ka dinga yi da mutane, kar ka dinga zagin mutane, kar ka dinga giba. In ka zauna gurin zama jaja suna kai shiru,
In ka zauna gurin mazan ka shiru,
in mutum ya zo kun gaisa kuke kai shiru,
idan mutum ya zo kun gaisa kai shiru,
in yana da buƙata ya faɗa,
in yana da buƙata ya faɗa,
in ya kawo maka zancen wani ka ce baka sani.
idan ya kama zancen wani ka ce baka sani ba,
Duniya ka ce baka sani ba.
idan ya kama hirar duniya ka ce baka sani ba,
In ya kawo maka abin da ake a duniya ka ce baka sani ba.
idan ya kama abin da ake a duniya ka ce baka sani ba,
In ya kawo maka zancen sha'anin ɗan duniya abin da suke ka ce ban sani ba.
idan ya kama ka zancen sha'anin 'yan duniya ka ce baka sani ba,
In ka ka huta.
to idan ka haka ka huta.
Shiru.
Shehu ta shiru.
Wanda ya shiru ko ya tsira.
Shehu ya ce wanda ya shiru ya tsira.
Wa man samata naja, wa man samata
Shehu ya ce wa man sanata naja, wanda ya kawai ya tsira, ba za ta ga abin da ka faɗa ba.
naja, wanda ya kawai ya tsira, ba za a ce ga abin da ka faɗa ba. In kai shiru,
Sai ta kai shiru kai gum, ba ruwanka da kowa sai Allah.
ba ruwanka kowa sai Allah. Duk wanda ya zo yana lafiya shi ke.
Duk wanda ya zo ina lafiya shikenan, amma ban da hirar mutane.
Amma ban da hirar mutane, ni da muke a nan ba mu hirar mutane.
Sai ta kamar yadda muke a nan ba ma hirar mutane.
Duk wanda ya zo guri ka kai kada ya ce san wani gare ka.
Duk wanda ya zo wajenka to kai zancen wani a wajenka, kar ka zancen kowa,
Kar ka zancen kowa, sai dai ka faɗa masa gaskiya idan yana son ta.
sai dai ka faɗa masa gaskiya in yana son ta.
In ba so ka karɓi da shi.
Idan baya so ka rabu da shi,
Amma ita gaskiyan ma ka daina faɗanta,
amma ita kanta gaskiyan ma ka daina faɗarta, don mutane ba sa son ta.
don mutane ba sa son ta. Ka faɗa,
Shau ya ce in ka faɗa za ka halaka, yanzu sai a kashe ka.
to za ka halaka. Zan sai a kashe ka. Ba a faɗan gaskiya.
Ba a faɗan gaskiya, sai ka shiru.
Aka shiru. Eh,
Yau. Yau. Ya kama lafiya.
mutum ya zo ka bar shi da abinsa.
Shau ya ce idan mutum ya zo ka bar shi da abinsa, idan ka ya kama shawara,
In ya kawo maka shawara, daman ba zai kawo maka shawarar ba, sai ya riga ya ƙare abin sa tsaf.
dama ba zai kama shawarar ba, sai ya riga ya ƙara abinsa tsaf.
Da ka faɗa masa ka ce ga yadda zai yi,
Da ka gaya masa ka san ga yadda zai yi,
sai ce ai ni kuma
Sai ya ce to ai shi kuma ga inda yake nufi. Haka mutane suke. Sai ka ƙyale shi. Amma kada gaskiya ka dinga gaya mutane, yanzu sai ka watsa mutanen. Ka ƙyale kowa a kan lamarinsa. Kowa ka ƙyale shi da Allah. Kowa ka ƙyale shi da Ubangijinsa. Kai kuma kai ta kanka. Shabe ce kowa ya ta kansa. Ba ruwanka da kowa. Ba ruwanka da binciken kowa. Wane me yake? Me yake yi ne? Me sana'arsa ne? Ba ruwanka da shi. Ko gamuwa kai da mutum, kar ka ce masa ina za ka, kai ne ka aike shi? Ko kuma me kake yi ne? To ina ruwanka? Idan ka ga mutum ku gaisa kawai, a dawo lafiya. Amma kar ka ce ina za ka, na ga ka bullo daga nan, gida za ka da kwakwar za ka. Aba kai ka aike shi ba, ba ruwanka. Idan kun haɗu da mutum ku gaisa, kar ka dinga bincike, ka ƙyale shi, dan ba zai gaya ma sirrinsa ba, sai ka sa shi ya ƙarya. To kaga ba kyauta ba. Sharaɗin kaga mutum za shi wani waje, kar ka ce ina za ka, ko kuma me ake ne,
Ko in ka ƙara wannan karatu kuma za ka nemi aiki ne ko kuma za ka nemi?
Ko kuma idan ka gama karatun nan za ka nemi aiki ne ko kuma za ka nemi aiki ba?
Ba ruwanka.
Babu ruwanka.
Za ka ɗauki wahalar ne?
Sharaɗin za ka ɗauki wahalarsa ne?
Ba ruwanka, ba ruwanka. Ko yi karatu ko kai yi
Shi ta babu ruwanka, ko ya karatun ko kai ya karatun oho.
Ko yanzu a wata makaranta kake?
Ko kuma yanzu a wata makaranta kake?
Ka gama karatu ne?
Ka gama karatu ne?
Wannan ba su da amfani.
Duk wannan ba shi da amfani.
Ka tambayar mutum ba duk ba duk cin mutunci.
Kai ka dinga tambayan mutane, duk wannan cin mutunci ne. Babu ruwanka.
In ɗan makaranta ruwa ma ba ruwanka da shi.
In ɗan makaranta zo ba ruwanka da shi.
Ka masa addu'a kawai.
Kai masa addu'a kawai.
Yanzu ka ƙara karatu ne?
Kar ka ce masa yanzu ka gama karatu ne?
Ka ƙare aiki za ka ci gaba?
In ka kare aiki ne ko kuma za ka ci gaba?
Ba ruwanka.
Babu ruwanka. Ka ƙyale shi.
Ko kaka iyali na gida.
Ko kuma kaka iya gida.
Ko kuma maka haihuwa ina masu wanka?
Ko kuma an maka haihuwa sai ce wa ina masu wanka.
Ina ruwanka da wankan matarsa?
Sai ina ranka da wankan matarsa.
Iyali.
Sai ka kai da shi kawai kaka iyali.
Kawai ba ruwanka da binciken mace.
Sai ta ba ruwanka da binciken matarsa.
Ba ruwanka da binciken ka ce mutum ba ina masu wanka.
Sai ta babu ruwanka tambayar wa ina masu wanka.
Ina ruwanka da wankanta?
Sai ta ina ruwanka da wankanta?
Zai ka tambayi ina wanka.
Za ka tambayi wa ina wanka.
Abin da ake za su lara ake yi wasu za su tambayi wankan mutum.
Sai ya ce wankan da ta yi tsirara za a yi shi.
Sai ka ce kaka iyali.
Sai ka ce kaka iyali.
Ya nake ko lafiya suke?
Yaya an ce ko lafiya suke? To sai ka shiru.
Ka dinga tambayar mutum
Amma sha mace kaga dinga tambayar mutum menene me ya iyali,
ya masu wanka.
Ya masu wanka, Ya iyalinka suke ne, Ya yayanka nawa?
Ya iyalinka? Ya'yanka? Ba ruwanka da
Sai ce babu ruwanka.
Sai ka ba shi yayan.
Sai ce kai ne ka bashi yayan? Sai ka faɗa masa haka.
Idan mutum ya kai yayanka nawa ne?
Idan mutum ya ce yayanka nawa ne, to sai ka faɗa masa.
Faɗa masa. Kar ka faɗa masa.
Kar ka faɗa masa.
Ba a faɗa.
Sai ce ba a faɗe. In mutum ya ce yayanka nawa, sai ce ba a faɗe.
Sai ka ce suna nan lafiya ne.
Sai ka ce suna nan lafiya lau. Sai ka saboda baki.
Ba ruwanka ƴaƴanka guda nawa ne yanzu?
Babu ruwanka yayanka guda nawa ne yanzu? Sai ka